Allah maɗaukaki yana cewa: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Mun aiko da annabawa a cikin kowace al'umma, kowace al'umma da annabinta za a aiko shi ya gaya ma mutane su bauta ma Allah shi kadai, su nisanci ɗagutu. Menene ɗagutu? Abinda wani yake girmamawa a madadin Allah subhanahu wata'ala, dokar da wani ya zartas ya batta Allah, sunanta ɗagutu. Ko kai kanka kana zama ɗagutu a kanka, ka hukunta gidanka yadda ranka yake so, ba yadda Allah ya ce ba, ba yadda manzala sama ya ce ba. Idan matarka ta yi laifi, akwai yadda Allah ya ce ka hukunta ta, akwai yadda manzala sama ya ce ka hukunta ta. Idan ka bar nasu ka ɗauki naka, ka zama mai ɗagutu. Sunanka ɗagutu, ɗan uwa, ka zama ɗagutu. Idan ɗanka yi laifi ka hukunta shi ba da abin da Allah ya ce ba, ba da abin da manzo Allah ya ce ba, ka zama ɗagutu. Saboda haka ka daina ganin ɗagutu a nesa, ashe kai ma ɗagutu ne. Idan ma'aikatanka suka yi maka laifi ka hukunta su yadda ranka yake so, sunanka ɗagutu. Shi yasa idan aka ce ɗagutu, ka daina hango wani guri can nesa, ƙarshen ta kai ma ɗagutu ne. Allah ya kiyashe mu da zama ɗagutu. A cikin suratul anbiya'i Allah maɗaukaki yana cewa: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah shi ba mu taɓa ko da wani annabi gabaninka ba sai illa ga abin da muke gaya masa. Wahayin da ake masa shine ya gaya ma mutane babu abin bauta da cancanta sai Allah. Saboda haka.